ICPC ba, ICPC, kamar yadda na fara bayani da ne interview ɗina na Arise, shugaban ICPC wani yaro ne, ya sunan shi Musa.
Sunan kama da abin nan.
Ka gane, kanin Faruk Adamu Aliyu ne. Faruk Adamu Aliyu aminin Nuhu Ribadu ne. Nuhu Ribadu ya samo ma shi wannan yaron aiki, kuma Nuhu Ribadu shi ne ya ce mishi dole ya samu laifi ya liƙa ma mutane na, kuma ni ma a samu laifi a liƙa min, domin burinsu shine cikin wannan shekarar 2025 a sai da za a kai ni kurkuku, don kada 2027 ya zama na I'm free in hana zaɓen su. Duk wannan abin tsarin Nuhu Ribadu ne, kuma yi amfani da Uba Sani aka bashi wannan kwangilan, shi ya fito da wani abu daga Kaduna, domin Abuja ba za su iya fito da wani abu. Amma babban ƙasa, bari in gaya maka Abubakar, dan haukansu, domin a Kaduna sun kasa samun wani abu. Wala ICPC har BPE, hukumar sai da hannun jari, wanda na bari shekara 22 da suka wuce, sun je suna binciken wai nawa na karɓa estacode. 2003 na bar BPE, amma sun je da wasiƙa sun kai wai a fito da estacode da ne collecting da kuma approval da na samu kafin tafiya, domin ana neman wani abin da za a kama ni. An kasa samu wani abu a Kaduna, wanda ma za su sharri kan shi sun kasa samu, sun kasa, sun je FCT sun yi bincike sun kasa samu, shine aka je BPE. Ina jin abin da ya rage musu kawai su je Barewa College su ko na taɓa ɗaukan burodin wani. The level of desperation da rashin sanin Allah na mutanen nan kenan. Sai an samu Nasir El Rufai da laifi, sai an gama da Nasir El Rufai. Ba wanda zai iya gama da ni sai Allah. Babu.
Malam Nasiru Ahmed El-Rufai yanzu shine ɗaya tilo a ɓangaren jam'iyyar haɗaka ta ADC. Malam Nasiru Ahmed
Da dukkan ɓangaren jam'iyyun adawa da yake iya fitowa ya magana a madadin talakawan Najeriya,
da dukkan ɓangaren jam'iyyun adawa da yake iya fitowa ya magana a madadin talakawan Najeriya,
ba wani abu mamaki bane dama kafin yanzu
a madadin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ya zargin cewa shi yanzu kunya idan ya tuna cewa a baya shugaban ƙasa kunya idan ya tuna cewa a baya babban mai shugaban ƙasa shara a fannin tsaron shi shi ne ya ce ya lalace
ba wani abu mamaki bane da dama kafin yanzu ya zargin cewa za a kama shi yanzu yana kallon ƙasa ya ce ya lalace, ya zubar da mutuncin a ƙasa To abubuwan kuma ya ce babu ruwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu To irin waɗannan abubuwan kuma ya ce babu ruwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin memo ya tura ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi akan cewar gwamnatinsa tana
ya zubar da mutuncin a ƙasa. kama kaman da ya takarda matsayin memo ya tura ma shugaban ƙasa talakawa ba sa jin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari
Muhammadu Buhari marigayi akan cewar gwamnatinsa tana sun dabaibaye gwamnatinsa.
To masu kallon mu, barkamu da warhaka.
Talakawa ba sa jin daɗin gwamnatinsa.
Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kama shi
To masu kallon mu, barkamu da warhaka. Shiri ne da ke zaƙulo masana dan sharhi da fashin baki akan al'amuran da ya shafi. Shiri ne da ke zaƙulo masana dan sharhi da fashin baki akan al'amuran da ya shafi aiki na.
Shaibu Abdullahi.
Shirin zauren dimokuraɗiyya na yau zai duba ne akan Tagagi zauren dimokuraɗiyya na yau zai duba ne aka yi tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna da kuma jami'an tsaro da aka yi tsakanin jirgin sama da jihar Kaduna da kuma jami'an
Abdullahi.
Wannan na zuwa ne bayan wasu kalamai da shi
filin jirgin sama da shi tsohon gwamnan, wato Malam Nasiru El-Rufai
Wannan na zuwa ne bayan wasu kalamai da shi tsohon gwamnan, wato Malam Nasiru El-Rufai yayi a ƙasar Masar, yaɗa labarai an ta yaɗa wannan furuci nashi, wanda wasu ke ganin cewa ko lafiya,
wanda wannan furuci ya ja hankalin al'umma kuma wanda wannan furuci ya ja hankalin al'umma da kuma yaɗa labarai an ta yaɗa wannan furuci nashi, wanda wasu ke ganin cewa ko lafiya.
kansa jami'an tsaro sun yi yunƙurin su Sai dai jami'an tsaron ba su samu sa'a ba jami'an tsaro sun yi yunƙurin su Sai dai jami'an tsaron ba su samu sa'a ba sannan kasancewar mabiyansa da fifi sannan kuma fasinjoji na jirgin su taka rawa wurin ganin cewa sun taimaka Sai dai wani rahotanni na cewa su jami'an tsaron sun yi yunƙurin wawushe passport ɗin shi, suna
daga na tafiya kasancewar mabiyansa sun yi na tafiya nan kuma fasinjoji na jirgin su masu taka rawa wurin ganin cewa sun taimaka sai dai wani rahotanni na cewa su jami'an tsaron sun yi yunƙurin wawushe passport kuma akwai ɗan guntun bidiyo inda shi gwamnan ke cewa kuma akwai ɗan guntun bidiyo inda shi gwamnan ke cewa In suna son ya ma'ana ya je wurin su to su aiko da takardar gayyata.
ya je wurin su to su aiko da takardar gayyata. Shaibu Mutumin daga saukowa jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin su yi Ta ya ka kalli wannan lamari kasancewa da ba su samu nasara ba?
Kwatsam fa sai gashi yau.
Da shi. To alhamdulillah, ni ma
Ta ya ka kalli wannan lamari kasancewa da ba su samu nasara ba?
Na ga jami'an tsaro.
To alhamdulillah, na bibiyi rahoton Na ga jami'an tsaro ba zan iya bayyana waɗanne bane tunda da fararen kaya suka je.
Ba zan iya bayyana waɗanne ne da shi bane tunda da fararen kaya suka je. Sun yi yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed Rufa'i a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja.
Sun yi yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed El-Rufa'i.
Kuma gabanin yanzu rahotanni sun bayyana cewar masoyan Tsohon gwamnan Malam Nasir Ahmed Rufa'i da mambobin ƙungiyar ta ADC sun taka muhimmiyar rawa na ganin cewar an cika ma jami'an tsaron ido, wato an musu yawa cewa ba za su iya controlling
filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma gabanin yanzu rahotanni sun bayyana Cewar masoyan tsohon gwamnan Nasiru da mambobin ƙungiyar ADC, sun taka muhimmiyar rawa na ganin cewar an cika ma jami'an tsaron ido wato an musu yawa na ganin cewa ba za su iya
na gurin ba da za su iya tafiya da
kuɓutar da shi.
controlling crowd na gurin ba da za su iya tafiya da Man Nasiru ya bayyana Sa'annan kuma mai faɗi da yawan bakin Samiwa Adekunle ya bayyana cewar sun ƙwace masa fasfo amma ba a hannun Man Nasiru El suka kuma yana hannun su, wato na tsallaka Kuma yana hannun su, wato fasfo
Sa'annan kuma mai faɗi da yawan bakin Samiwa Adekunle ya bayyana cewar sun ƙwace masa fasfo amma ba a hannun Man Nasiru a hannun ɗaya daga cikin wato hadimansa El a hannun ɗaya daga cikin na ƙasashen waje. Gabanin yanzu Ma Nasiru Ahmed El Rufa'i zan iya cewa shi ne tilo Bangaren gabanin yanzu Ma Nasiru Ahmed El Rufa'i zan iya cewa shi ne tilo da kowane ɓangare da NNPP da su waye shi kaɗai ne ake iya jin muryarsa a ɓangaren adawa shi ke sukar gwamnati shi ne ke fitowa ƙarara ya bayyana cewa gwamnati ba ta ba, gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza.
na tsallaka ƙasashen waje. To gabaki ɗaya daga na haɗakan PDP babba a gabaki ɗaya daga na haɗakan har jam'iyyar PDP da kowane ɓangare da NNPP da su waye shi ne ake iya jin muryarsa a ɓangaren adawa shi ke sukar gwamnati shi ne ke fitowa ƙarara ya bayyana cewa gwamnati ba ta yi ba, gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza.
Kuma da ni da kai duk mun tattaunawar da aka yi da tsohon gwamnan Ma Nasiru Ahmed El Rufai 'yan kwanakin nan lokacin da yake hutun shi a ƙasar Masar inda yake cewar gwamnati shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙarƙashin ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasar shawara suna kame 'ya'yan jam'iyyun adawa ba gaira babu dalili, babu wani dalili kawai idan baka tare da tsagin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko kuma bakin ka baya shiru ko kuma bakin ka bai linzami, ko kuma bakin harshen ka baya tsarki, to za su zo su dadime ka, ko kuma bakin ka bai linzami ko kuma bakin harshen ka baya tsarki, to za su zo su dadime ka.
Sannan kuma da ni da kai duk mun tattaunawar da aka yi da tsohon gwamnan Ma Nasiru Ahmed El Rufai 'yan kwanakin nan lokacin da yake hutun shi a ƙasar Masar, inda yake cewar gwamnati shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙarƙashin ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasar shawara Malam Ribadu, suna kame 'ya'yan jam'iyyun adawa ba gaira babu dalili, babu wani dalili kawai idan baka tare da tsagin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko kuma bakin ka baya shiru, hayyar da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, inda haka kawai jami'an tsaro suka bi da tsohon ministan shari'a gaira Abubakar Malami, inda haka kawai jami'an tsaro suka su dadime shi babu gaira babu dalili.
Hayyar Francis da tsohon ministan shari'a Malami, sa'annan kuma ya zo referensin da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello, inda yake cewa ba irin wawura Yahaya Bello, inda yake cewa ba ba ta ba na kama shi saboda akwai lokacin ma da aka kai mai wani EFCC jihar Kogi akwai lokacin ma da aka kai mai da gwamnati jihar Kogi ne saboda saboda yana
Sa'annan kuma ya zo referensin da tsohon gwamnan jihar Kogi da ƙoƙarin kama shi da hukumar wato EFCC wawura da ƙoƙarin kama shi da wato EFCC ba ta ba na kama shi saboda ba shi kariya har ya batar da shi wanda shi ma ɗin tuhume saboda yaran ya ba shi kariya har ya batar da shi.
To amma yanzu Nasiru Ahmed Rufai saboda ƙarara shi tsohon gwamnan ya zo Nasiru Ahmed Rufai saboda bakin shi daga ya kauda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kama bakin shi
wanda shi ma ɗin tuhume saboda soyayya da ƙauna ƙarara amma yanzu nuna gwamnati soyayya da ƙauna ƙarara shi tsohon gwamnan ya zo nuna kanshi da dukkan wani ɓangare da ake ganin gwamnati ta gaza, yanzu gashi ya fito yana yawon shi inda yake so, yanzu ma hasali ana cewa hukumar EFCC tana nema ta wanke kan cewa zarge-zargen da ake
kanshi da dukkan wani ɓangare da ake ganin gwamnati ta gaza, yanzu gashi ya fito yana yawon shi inda yake so, yanzu ma hasali ana cewa hukumar EFCC tana nema ta wanke shi kan cewa mai sun doka
a kama shi duk irin wannan zarge-zargen gwamnati nake ga maka shi tsohon gwamnan jihar Nasiru El Rufai ya ce an kama makarraban shi ya yi cewa an kama na kusa da shi Bashir Jamoh tsohon shugaban hukumar Rimasa, wanda har yanzu ma ba a san inda yake ba tsawon kusan mako Sannan kuma ya ce shi ma kama shi To har yanzu da yin zarge-zargen da kama shi har yanzu a kama shi da yin zarge-zargen Nasiru Ahmed El Rufai ya ce na cewa za a kama shi kuma yau innan yana sauka aka
duk irin wannan zarge-zargen ga maka shi tsohon gwamnan jihar Nasiru El Rufai ya ce an kama makarraban shi ya yi ya an kama na kusa da Bashir Jamoh tsohon shugaban hukumar Rimasa, wanda har yanzu ma ba a san inda yake ba tsawon kusan mako sannan kuma ya ce shi ma sa ido a ganin na Nasiru Ahmed El Rufai ya ce ba a kuma yau inda yana sauka sai aka kai mai aka kai mai wawura sai Allah ya sa sai aka kai mai aka kai mai wawura.
Idan kana shigowa ofis in ka zo Ismail zai mare ka.
sai Allah ya sa kai ne aka ce
Ka fahimta?
Kana ne Ismail zai mare ka.
shigowa ofis Ismail ya ɗauke ka da mari. Maganan wani zarge-zarge.
Ka fahimta?
Da wani magana ko za a ma shari ko za a ma Ismail ko shari ko na abin ko an yi magana Ai kaga
kana shigo ne ko kaga maganan wani zarge-zarge. da wani magana ko za a ma shari ko za a ma Ismail ko shari ko na abin ko an yi magana ka bayan ka. Ai kaga ka tabbatar da kanka.
Ga ruwa ka sha naka kaga duk wani zarge-zarge da ake zuwa ko an yi magana ka kaga duk wani zarge-zarge da ake ma Nasiru Ahmed ko an yi magana ka ta ADC da wani tsagi na talakan Najeriya ma Nasiru Ahmed El Rufai
man ka sai a ce maka Ismail na cewar ga ruwa ka sha naka bayan na cewar Ismail zai mare ka suna gwamnati shugaban kasa Muhammadu
da wani tsagi na talakan Najeriya suna ganin Gwamnati shugaban kasa Muhammadu Bola Ahmed Tinubu
su ji wasu gani ba. tsagin tafiyar na jam'iyyar haɗaka ta ADC tana kama mutane a tsagin tafiyar haɗaka haɗaka ta ADC.
babu gaira babu dalili saboda suna sukar gwamnati suna sukar wasu daga cikin Ma Nasiru Ahmed El Rufai
saboda suna sukar gwamnati, yana zuwa aka kai mai cafka sai dai dama kwanaki yana zuwa aka kai mai cafka sai dai Allah ya sa aka Abuja bayansa za su mishi tare da iyalinsa sa'annan kuma yunkurin kama to ka sani da iyalinsa ba fasa Nasiru Ahmed El Rufai ba ka sani
suna sukar wasu daga cikin gwamnati. Ma Nasiru Ahmed El Rufai ai yayi zargin haka shi isa aka cika filin tashi jiragen sama dama ai yayi zargin haka shi isa aka cika filin tashi da sauka jiragen sama na Nnamdi Azikiwe tarayya Abuja da magoya bayansa za su mishi maraba saboda hutu ba sa'annan kuma aka yi yunkurin kama shi bakin shi gwamnati kuma ba za ta fasa kama wanda zai riƙa kama
Ma Nasiru Ahmed El Rufai bakin shi ba da
zai gwamnati kuma za ta fasa kama wanda zai riƙa kama saboda
ta cikas ba cewa Najeriya tana kwance hankalin ta kwance su kama da maganar cewa Najeriya tana kwance hankalin ta kwance
da batun tsaro da maganar cewa za a tada zaune
Masu kallon mu kar ku manta dai wannan shiri yana zuwa muku daga gidan talabijin na
wasu tsiraru za su zo su kama abubuwan da ba su kamata
To a masu kallon mu kar ku manta dai wannan shiri yana zuwa muku daga gidan talabijin na TV.
Dimokuraɗiyya
Za mu je mu huta kafin mu ci gaba.
Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24.
Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i
da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya. Domin ilmantarwa, mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok, har ma da Instagram, ko a yanar gizo TikTok, har ma da Instagram, ko a yanar gizo adon ƙasa.
ku ziyarce ga kuma labaran duniya har da rahoto Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, Dimokuraɗiyya
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Malam Sha'ibu, A kwanakin baya Malam Nasiru Rufa'i, Malam Sha'ibu, a kwanakin baya Malam Nasiru Rufa'i da ya so halarta wanda aka tura aka baza jami'an tsaro wanda amma da ya so halarta wanda aka tura aka baza jami'an tsaro wanda amma kwamishinan 'yan sanda na wannan lokaci ya isa wurin.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. An tarwatsa su wajen wani jihar Kaduna, an tarwatsa su wajen wani taro kwamishinan 'yan sanda na wannan lokaci ya isa daga ƙarshe dai aka samu ɗan tarzoma, ma aka yi yunƙurin shi gayyatar shi Malam Nasiru El-Rufai.
Daga ƙarshe dai aka samu ɗan tarzoma, kuma aka yi yunƙurin shi gayyatar shi Malam Nasiru El-Rufai.
Ya kake kallon duk inda aka juya a jam'iyyar ADC sai a ce Malam Nasiru Ya kake kallon duk inda aka juya a jam'iyyar ADC sai a ce Malam Nasiru
Me kake gani ko suna ganin alamun yana iya ba su ruwa ne a zaɓen shekarar 2020? Me kake gani ko suna ganin alamun yana iya ba su ruwa ne a zaɓen shekarar 2027?
To, ka san Malam Nasiru El-Rufai yana da ƙwaƙwalwa, Eto, ka san Malam Nasiru El-Rufai yana da baki.
Yana da gogewa, yana da shige da fice.
Su masu riƙe da madafun iko sun san haka.
Yana da ƙwaƙwalwa, yana da gogewa, yana da shige da fice.
Saboda yana ɗaya daga cikin factors da suka yi amfani da su har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi yana ɗaya daga cikin factors da suka yi amfani da su har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nasara zaɓukan shekarar 2023.
Su masu riƙe da madafun iko sun san haka. Saboda zaɓukan shekarar 2023. Malam Nasiru Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin gwamnoni 17 farko farko fito suka gama Bola Ahmed Tinubu Man Nasir Ahmed El-Rufai yana cikin gwamnoni na farko da suka fara gayyatar Bola Ahmed Tinubu jiharsa ya zo ya yi kamfen mara masa baya.
Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin gwamnoni 17 na da suka fito suka gama duniya Bola Ahmed Tinubu Man Nasir Ahmed El-Rufai yana cikin gwamnoni na farko farko da suka fara gayyatar Bola Ahmed Tinubu jiharsa ya zo ya yi kamfen a mara masa baya.
Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai gwamnatin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi ƙara da ake ganin za a yi magana takardun naira da zai iya kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikas na ganin an zaɓe shi a zaɓukan shekarar 2023 da suka gabata.
Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai gwamnatin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi ƙara da ake ganin za a yi magana takardun naira da zai iya kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikas. Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke sawa a gaba idan aka je babban taron ƙasa da ƙasa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke sawa a gaba.
Na ganin an zaɓe shi a zaɓukan shekarar 2023 da suka gabata. Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin wanda a nan cikin gida Najeriya har da tsallake magana a madadinsa.
Idan aka je babban taron ƙasa da ƙasa yana ɗaya daga cikin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jagoranci kwamitoci idan aka samu ɗan matsatsalu a jam'iyyar APC gabanin zaɓukan shekarar 2023 da ya gabata.
Man Nasir Ahmed El-Rufai a nan cikin gida Najeriya har da tsallake magana a madadinsa. Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake wakilta jagoranci kwamitoci idan aka samu ɗan matsatsalu a jam'iyyar APC gabanin zaɓukan shekarar 2023 da ya gabata.
Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci gwamnoni da kamfen a jihohin arewacin da kudanci da ya baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara a jihohin arewacin da kudanci da ya baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara a zaɓukan shekarar 2023 da gabata.
Man Nasir Ahmed El-Rufai yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci gwamnoni da kamfen zaɓukan shekarar 2023 da gabata. Saboda haka rufe bakin Man Nasir Ahmed El-Rufai a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi
Saboda haka rufe bakin Man Nasir Ahmed El-Rufai a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi.
Malam Sha'ibu, da kayi zayyano gudunmuwan da ya bada na ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya ɗare kuma sai aka waye gari aka ga cewa ya koma kuma bai da wani da yake suka kamar shi Bola Ahmed Tinubu.
Sha'ibu, da kayi zayyano gudunmuwan da ya bada na ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya ɗare a wannan kuma sai aka waye gari aka ga cewa yanzu ya koma kuma bai da wani da yake suka kamar shi Bola Ahmed Tinubu.
Mutane za su ce wai ko dan wannan matakin bashi minista da aka tashi da farko kuma da baya aka zo aka rushe ne, ko za su ce ko dan haka ne ya dawo ya kishi
Mutane za su ce wai ko dan wannan bashi minista da aka tashi da farko kuma da baya aka zo aka rushe ne, ko za su ce ko dan haka ne ya dawo ya kishi.
Ai ba abun mamaki bane. Mun kafa gwamnati da kai. Na ce in aka gama gwamnati ni ba zan tsaya Mun kafa gwamnati da kai a ido na a matsayin ɗan jarida shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi sauka daga dandamali Sai da Man Nasir Ahmed El-Rufai ya zo ba zai juya ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya ba.
Ai ba abun mamaki mai aiki da kai ba. Na ce in aka gama gwamnati ni ba zan tsaya mai aiki da kai ba. A ido na a matsayin ɗan jarida shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi sauka daga dandamali Sai da Man Nasir Ahmed El-Rufai ba zai juya ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya ba.
Ya ce ba zai sauka ba sai ya mai alƙawari cewa zai tsaya a gwamnati da shi saboda ya bada gudunmawa.
Ya ce ba zai sauka ba sai ya mai alƙawari cewa zai tsaya a gwamnati da shi saboda ya bada gudunmawa.
Ka sani na sani Man Nasir Ahmed El-Rufai ya yi ikirarin cewa sai da aka haɗa shi da Allah ya yarda aka rubuta sunan shi a cikin jerin sunayen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai dawo muƙamin minista.
Ka sani na sani Man Nasir Ahmed El-Rufai ya yi ikirarin cewa sai da aka haɗa shi da Allah ya yarda aka rubuta sunan shi a cikin jerin sunayen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ba muƙamin minista.
Ka sani na sani cewa lokacin da aka magana maganganu suka fara fitowa na cewar za a bashi lokacin da aka magana fitowa na cewar za a bashi ɓangaren makamashi Talakawa ma sai da suka
Ka sani na sani cewar makamashi talakawa ma sai da suka murna duk da cewa kowa ya san zai sayi wuta da tsada kuma kowa ran shi zai ɓaci. Fahimci murna duk da cewa kowa ya san zai sayi wuta da tsada kuma kowa ran shi zai ɓaci.
A ɓangaren jam'iyyar haɗaka ta ADC da dukkan ɓangaren jam'iyyun adawa da yake iya fitowa ya magana a madadin talakawan Najeriya a madadin jam'iyyun adawa da yake iya fitowa ya magana a madadin talakawan Najeriya ba wani abun mamaki bane dama kafin yanzu Ma Nasiru Ahmed El-Rufai ba wani abun mamaki bane tun da dama kafin yanzu Ma Nasiru Ahmed El-Rufai
Fahimci cewa Man Nasir Ahmed El-Rufai yanzu shine ɗaya a ɓangaren jam'iyyar haɗaka ta ADC da dukkan ɓangaren a madadin zaɓukan shekarar 2023. A jam'iyyun adawa a madadin zaɓukan shekarar 2023. Ya zargin cewa za a kama shi. Ba irin maganganun da akan ya zargin cewa za a kama shi.
Ba
Kar ka manta a hirar da aka yi da shi a DW Hausa sai da ya bayyana cewa tsaro ma Nuhu Ribadu.
Shi yanzu idan ya tuna cewa babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaron ƙasa
Kar ka manta a hirar da aka yi da shi sai da ya bayyana cewa shi yanzu yana kallon kunya idan ya tuna cewa a baya babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaron ƙasa Nuhu Ribadu abokin shi ne.
ya ce ya lalace ya zubar da mutuncin shi a ƙasa. To
Shi har aka mai tambayar cewa ai shi ma lokacin ya ce shi ba haka shi abin da in ka tada zaune tsaye ko yana ganin zaka ba jihar sa matsala, report zai bayar a matsayin shi na gwamna ya tura wa jami'an tsaro in sun duba
yana ganin zaka ba jihar sa matsala, report zai bayar a matsayin shi na gwamna ya tura wa jami'an tsaro in sun duba suka ga ya cancanci a kama ka suka ga ƙorafe-ƙorafen da gwamnati ta bayar akan ka ya cancanci a kama ka, tura
a kudancin jihar Kaduna. Kuma bayan ya sauka daga gwamnati yanzu aka duba aka yanke mai hukunci. Saboda haka ka gane cewa kuma bayan ya sauka daga gwamnati yanzu aka saboda haka Comrade, ka gane cewa kar a zo zarge-zargen ɓangaren adawa suke ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed na cewar
a kudancin jihar Kaduna kar a zo zarge-zargen ɓangaren adawa suke shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baka tare da su dai ka kama baka isa ka zo ka ce gwamnati ta yi kaza ta yi kaza ba sai a turo a kama kar a zo zarge-zargen da gwamnati ta yi kaza ta yi kaza ba sai a turo a kama ka.
dai ka kama bakin baka isa da irin su Nasiru Ahmed
To kar a zo zarge-zargen ai ba yadda za a matsayinka na ɗan adam.
ganganci ne da irin su Nasiru Ahmed Babban ganganci ne a zo a ce
a ce wai zai tafi da gwamnatinsa
ai ba yadda za a matsayinka na ɗan adam.
Akwai ƙalubale, a zo a ce wai zai tafi da gwamnatinsa ba tare da akwai ƙalubale kar ka manta a matsayin memo ya tura ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi akan cewar gwamnatinsa tana tangal-tangal sun dabaibaye gwamnatinsa talakawa ba sa jin daɗin gwamnatinsa tana tangal-tangal Kabal sun dabaibaye gwamnatinsa talakawa ba sa jin daɗin gwamnatinsa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kama shi
akwai shi ne gwamna ɗaya tilo na da ya taɓa rubuta ma Nasiru Ahmed El-Rufai shi ne gwamna ɗaya tilo na da ya taɓa rubuta zunguriyar takarda a matsayin memo ya tura ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kama shi bai tsare shi ba su aka dinga cakuɗa har aka gama gwamnati. Yana ɗaya daga cikin tsofaffin gwamnonin da suka da jami'an gwamnati da suka dinga kaiwa, yana ɗaya daga cikin tsofaffin gwamnonin da suka jami'an gwamnati da suka dinga kaiwa Muhammadu Buhari Duk abin da ma Nasiru Ahmed
suka dinga kai mai ziyara, suka dinga nuna mai goyon baya. Bayan ma ya sauka suka dinga kai mai ziyara, suka dinga nuna mai goyon baya.
suka Muhammadu Buhari Kuma bayan da Muhammadu Buhari ya rasu sai ya nemi bayan da Muhammadu Buhari ya rasu, abin da zai ce sai da na nemi shawarar wani saboda haka su fahimci cewar Najeriya ba na so Najeriya babu faɗin albarkacin baki.
Nasiru Ahmed zai abin da ya ce sai da na nemi shawarar saboda haka Comrade, ka fahimci cewa ba na so ƙasashen duniya Comrade, ka fahimci cewa babu dimokuraɗiyya. Ƙasashen duniya su fahimci cewar babu dimokuraɗiyya.
Najeriya 'yancin faɗin magana da ya kamata a tunda a ɓangaren dimokuraɗiyya ake.
Najeriya babu faɗin albarkacin Ba Najeriya babu 'yancin faɗin magana da ya kamata a tunda a ɓangaren dimokuraɗiyya ake.
Ba gwamnatin sojoji ake ba. gwamnatin kama karya ake ba. Ya kamata gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren jam'iyyar APC su ba da dama.
Ba gwamnatin sojoji ake ba. Ba gwamnatin kama karya ake ba.
Ya kamata gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren jam'iyyar A danka jawaban gaba ɗaya jami'an tsaro su ne za su yi amfani da gogewar su a danka jawaban gabaki ɗaya hannun
magana yayi in yi ba daidai ba kamar da ɓangaren jam'iyyar APC su ba da dama. In mai magana yayi in yi ba daidai ba kamar da gogewar su da tunani su bincike idan aka kama ka da jami'an tsaro su ne za su yi amfani da gogewar su da tunani su bincike idan aka kama ka da laifi yana hukunta ka.
hukunta ka. Ka fahimta cewa filin jirgin sama nan na ga Nasiru El-Rufai yana ce ma jami'an tsaro Ka fahimta cewa filin jirgin sama nan na ga
shugaban ƙasa
confidence
Nasiru El-Rufai yana ce ma jami'an tsaro ko shugaban ƙasa ya ce idan aka tura
yana ce ma jami'an tsaro babu hujja ko kuma babu takardar gayyata.
confidence na
masa
bai isa ya zo ya kama shi ba babu hujja ko kuma babu takardar gayyata.
Zai kawo ziyara kuma zai zo da kanshi.
Ya ce idan aka tura masa takardar gayyata.
So ba wani abun nan ba ne abin da nake so a fahimta cewa
zai kawo ziyara kuma zai zo da kanshi.
Gwamnati ba wani abun nan ba ne abin da nake so a fahimta cewa
Dimokuraɗiyya ta kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Gwamnati Under jam'iyyar APC kaga dimokuraɗiyya ake.
Talakawa suka zaɓe shi. Dimokuraɗiyya ta kawo shugaban ƙasa Bola Talakawa suka zaɓe shi.
Saboda haka ya kamata under APC kaga dimokuraɗiyya ake.
Da zarge-zargen da ma Nasiru Ahmed El-Rufai da kama ake shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi aka zaɓa.
Saboda haka ya kamata da zarge-zargen da ma Nasiru Ahmed El-Rufai yake da kama da ake ya kamata shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi aka zaɓa.
Allah na kallon shi ya gane cewa akwai lokacin da zai sauka kamar yadda Muhammadu Buhari ya kallon shi shekara 8 ya sauka har ya rasu.
Allah na kallon shi ya gane cewa akwai lokacin da zai sauka.